Fa a ƙasar Indonesia kuwa ana can ana yi waɗannan samarin guda biyu bulala 80-80 a bainan nasi. Bacin da aka kama su a cikin banɗaki suna yin shafe-shafe, suna yin taɓe-taɓen waɗancan abubuwan. To ga da labarin ya kasance, Hausawa suka ce tsautsayi zagin mahaifa. Wal a ƙasar Indonesia dai haramun ne, ko in ce a dokar constitution ƙasa fa ya haramta alaƙar jinsi, ma'ana namiji da namiji ko mace da mace. To su kuma wannan samari guda biyu sun haɗu da junansu ne akan wata manhajar sada zumunta. To ya aka yi ne fa bacin sun haɗu sai suka yanke shawarar da su je su ban ɗaki su je su yi abin da za su yi a ciki. To sai suka yi mai gaba ɗaya haihuwa da hanji. Bacin da suna cikin yin abin nasu fa ɗan sanda ya zo ya tarfa su, kun ga babu dama ka ce ba haka ba. Shi kuma ɗan sanda ya shigo ban ɗaki zai buƙata shi ne fa, da ya gansu fa nan tare aka kama su aka maka su a kotu. To tun a watan April aka kama su, ba a yanke musu hukunci ba sai a 20 ranar August, 26 ga watan August. To da alƙali ya kama su da laifi, to ba su taɓa aure ba, sai aka yanke musu hukuncin bulala 76 ne ina ga aka yanke musu a gaban jama'a. Ina ga da farko na ce 80, 76 ne kamar yadda na gano. To nan dukan da aka musu a bayanan nasu fa ya janyo cece kuce babba ba ƙarami ba a social media. Musamman ta ɓangaren hukumar da ke kare haƙƙin ɗan adam. Domin hukumar kare haƙƙin ɗan adam suna ganin cewa waɗannan ba su taɓa kowa ba, ba su ciwo kowa ba, ba su shawa kowa ba, ba zuwa suke suna ta'addaba wani ba, abin suke a tsakaninsu. Labarin da yake tsakana ma shine a ƙasar Indonesia fa suna amfani da shari'a law ne, duk abin ko shan giya ko wani aka kama ka fa sai an zane ka a gaban jama'a. To sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya shirya mu da mu da zuri'an baki ɗaya, ɗora mu akan tafarki madaidaci. Allah ya samu dace.